إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Idan Allah ta tabbata ga Maulanmu Shehu Tijjani Abul Abbas da khalifansa ma'abocin faida Gausul Anami Alhaji Ibrahim Inyass. Dar Allah ta tabbata ga maulanmu, jagoran mu, tsanin mu zuwa ga Allah, Shehu Ali Harazimi Abul Anwar sahibu dhikr wa salati, a khalifansa mai albarka wanda ya tariko da hannun mai ta ɗawainiya da mu, sai di Ahmad Tijjani Harazimi halifan zikiri, da sauran shehunanmu baki ɗaya da iyayenmu da dukkan wanda suke da hannu a kanmu. Muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wata'ala da ya dawo da mu wannan rana mai albarka ta Litinin a wannan tasha tamu mai albarka ta Tijjaniya TV, don mu zo mu kwaikwayi abin da maluma suke faɗa mana a cikin littafin maulanmu Shehu Ibrahim Inyass, wanda ya gabatarwa 'yan uwa a cikin sha'anin addini da ɗariƙa, wannan littafi mai suna Ruhul Adab, wanda alhamdulillahi Allah ya kaddara zaman mu a wannan rana ba don komi ba sai don mu ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka Ruhul Adab, wanda maulanmu Shehu Ibrahim ya rubuta mana don mu fahimci mecece ɗariƙanmu kuma ya zama mun inganta addininmu. Maulanmu Shehu Ibrahim yana mana bayani a baya cikin abin da muka karanta wancan satin, mun tsaya akan walazimul hudura wasukuna kaza khalwatun tudinu hina. Maulanmu Shehu Ibrahim a cikin shawarwarin da yake ba wa 'yan uwa almajirai da sauran muridai, shehu yana gaya mana mu lazimci yawan huduri. Duk abin da za mu yi mu hadarto shugaba sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da za ka yi ka hadarto jagoranka. Duk abin da za ka yi ka hadarto alheri, ya zama kuma kana da nutsuwa akan kana da sakankancewa cikin hudurinka da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kuma shehu yana ba da muridai, saboda ɗariƙa ita dama gaba ɗaya bautar Allah take koyarwa. To yana ba da shawara mutane su rinka shiga halwa, kaza khalwatin tudinu hina, mutane su rinka shiga halwa saboda a samu abin da ake muradi na saduwa da Allah da saduwa da manzon Allah. To shehu ya gaya mana mecece ɗariƙa a baya, ya gaya mana suwa 'yan ɗariƙa, ya gaya mana irin alkhairai da ake samu da rabon da ake samu a ɗariƙa. To yau shehu abin da zai mana magana shine tukunna ma wane ne wanda za ka riƙe hannun shi ya ja ka cikin ɗariƙa. Da yawa 'yan uwa suna zuwa suna kama yadda suke so ko su yadda suka ga dama. To ɗariƙar mu tana da sharaɗi da ƙa'idojin da manzo Allah ya sharɗanta Maulanmu Shehu Tijjani da sauran maluma da bayan Allah salihai suka sharɗanta. Ita ɗariƙa ga baki ɗaya an mata foundation ne da ilimi. Ɗariƙa ba jahilci ba ne, ba son zuciya ba ne, ba ganin dama ba ne, ba ra'ayi ba ne, ba duk yadda matasa yanzu suke ganin dama suke yi wai wannan ma'ana shine ɗariƙa ba. Za a duba a me assasan da magabatan baya suka yi, mene abubuwan da manyan maluma suka yi, mene abubuwan da manyan salihai suka yi, me Shehu Tijjani ya zo da shi ya ce manzo Allah ne ya bashi, me halifansa Shehu Ibrahim ya ɗauru ya rayu a kai, menene almajiran shehu suke ɗaru a kai. Da haka da yawa abubuwan da matasa suka ɗauka shine ɗariƙa, to ba shine ɗariƙa ba, ko ba shine haka lamarin faida yake ba. To yanzu Maulana Shehu Ibrahim zai gaya mana tukunna ma wane ne shehin, tukunna wane ne ake riƙa wanda zai zama ya sadaka da Allah. Kuma kar mutane su ɗauka cewa wai riko da wani a addini kaman baƙon abu ne. Ba wanda zai iya tafiya a addinin nan shi kaɗai, wanda tun zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin sahabban shugaba yana naɗa musu jagorori a cikinsu. A cikin sahabban kuma akwai maluman sahabbai, a cikin sahabban kuma akwai wanda ko yaƙi za a tafi shugaba zai ce wane ne jagoran ku, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa cewa allazina amanu taqullaha tagu ilayhi wasila. Duk wanda ya ji tsoron Allah ya zo ma Allah da jagoran shi. Kuma dariƙa dama ita ana gaya mana ne kamar yadda Allah rabbul izzati din ya faɗa, wa tabi sabila man anaba ilayya. Duka za mu bibi wanda suka bi Allah ne ya zama sun riko da hannun mu zuwa ga Allah. To shehu yana gaya mana cewa wa dulub murabbiyan, duk wanda zai nemi jagora wanda zai zama shine zai sa shi da Allah, ma'ana shehi, wanda zai nemi shehi, to shehu yana ba shawara ya nemi shehin da ya cika shehi, wanda ya zama shehi. Shehu zai faɗi wasu sufofi, zai tattara wasu sharuɗa ya ɗaura. Duk wanda bai cika wannan sharuɗan ba to bai cika shehi ba.
Ba za ka tafi sakakaka ba, ba za ka tafi ganin damanka ba, ba za ka yi yanda kake so ba. Kamar yadda za a ga kamar ita ɗariƙa dama ba ƙungiya ba ce bare a ce tana da wata constitution da dokoki akan ta. Ɗariƙa hanya ce ta Allah kawai. Abin da Allah yake nufi akan halitta shine abin da za ka tafi akan ɗariƙa. Abin da Allah bai nufi akan halitta shine ma'ana shari'an annabi. Ma'ana atakumur rasulu fakuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abin da shugaba yake muradin ku ci gaba da yi na abin da ya zo da shi, to shine abubuwan da ɗariƙa take buƙata ku yi. Abin da shugaba ya hane ku na abin da ya zo da shi, to shine abubuwan da ɗariƙa take ƙara hana ku. To Maulana Shehu Ibrahim yana gaya mana faɗulun murabbiyan, duk wanda zai riƙi shehi, ya riƙi wani jagora wanda zai tarbiyyar ruhinsa, wanda zai dandake shi ya sada shi zuwa ga Allah. Shehu yana gaya mana in za ka nemi wannan murabbin, to ka nemi kabira, ka nemi wanda ya tattare sani, ma'abocin sani, wanda ya san shari'an Allah, wanda ya san shari'an manzan Allah, wanda ya san ilimomi, wanda ya zama masanin addini ne. Duk abin da zai fita a shari'a ya san shi, duk shige da fitan shari'a ya san shi, duk abin da ya zo hukunci a addini ya san shi, duk abin da ya zo hukunci abin da ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ɗauru a kai ya san shi. Ma'ana ma'abocin sani, mai yawan sani, wanda ya zama ya sanu da ulumai. Kuma in ka duba duka almajiran shehu su ne maluman zamani. In ka duba ko Kano ka shiga, su Maulan mu Shehu Atiku, su Maulan mu Shehu Man Tijani, su Maulan mu Shehu Sani Kafinga, su Maulan mu duka manyan nan, irin su Maulan mu Shehu Ali Harazimi, wanda Allah ya tattare masa abubuwa da yawa. Gashi din masani ne, ma'abocin ambatan Allah ne, ma'abocin salatin manzon Allah ne. In ka dawo nan irin su Maulan mu Shehu Dahiru, in ka zo nan irin su Maulan mu Shehu Manzo, irin Maulan mu Shehu Modibbo Tukur da sauran magabata, irin duk inda ka je su Borno, su Maulan mu Shehu Abdul Fatai, su Maulan mu Shehu Muhammadu Gibri Mazalma Arifi, duk waɗannan bayan Allah kowa zaka gani babban malamin Qur'ani ne, babban malamin fiqihu ne, babban malamin hadisi ne. Kowane lungu na larabci sun san shi, sun san. To don haka ka samu wannan ire-iren su koko wanda suka bibiye su, wanda kuma zai zama nasihan ne, mai nasiha. Ma'ana nasiha wanda zai zama kamar yadda hadisi shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce addinu an nasiha, qulna lillahi wa li rasulihi wa li ammatil muslimina wa ammati. Ma'anan nasiha ga Allah shine ka ji tsoron Allah. Ma'anan nasiha ga manzon Allah shine ka so annabi, ka bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya da shi. Ma nuhaitukum anhu fajtanibuhum wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastada'tu. Nasiha ga annabi shine ka so shi, ka bi duk abin da annabi yake so, ka bar duk abin da annabi baya so. Nasiha ga shugabannin musulmi shine ka zauna da kowa lafiya. Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cewa akwai sadaka akan dukkan halitta. Sadaka akan halitta shine in ba za ka taimake ta ba, to ka cuce ta, to ka yi sadaka akan ta. Kar ya zama kana cutarwa annabi al'ummarsa, to wannan ba bai zama ka cika ba. Wanda zaka samu ya zama cikakken shehi ne, to ya zama shi din masani ne tukunna, ya san addini, baya wasa da shi, ya tsaya akan addini, kuma ya zama nasiha ne, mai nasiha ne, mai salaha ga dukkan sauran al'umma baki ɗaya. In ka samu wannan, to ga wani sharaɗi, ya zama kuma kamila irfanin. Shi ilimin nan da za a nema na sanin Allah, to ya zama shi ma masani ne, cikakken masanin Allah ne, ya san lungunan ma'ana zuciya, ya san kaidodinta, ya san da sisanta, ya san gadariha, ya san duk matsalolin zuciya, tun da shi wanda zai zauna ne tsakanin bawa da Allah, wanda zai rinka tura mutum zuwa ga Allah, zai rinka tura ka da Allah. To duk wani abin da zai tare ka, ko duk wani lungun da zai katange ka, ko duk wani abin da zai sha makance ka, ya zama shi ya san maganin da zai baka ya sha ka wuce waɗannan. Su dama shehunai kamar likitoci ne. Yanzu ba za ka je gun likita kai ka ce wa likita ga abin da kake so ba. A'a, in ka zo ka ce ga kaza da kaza yana damuna, to kawai zai kalli yanayinka ne, ya san maganin da zai baka ya yi daidai da wannan cutar da ka zo da shi. To su ma shehunai su likitoci ne a halarar Allah, su likitoci ne a addinin manzon Allah. Kowa ya zo da kalan cutarsa, akwai abin da in ya zo karantar da shi za su yi, akwai abin da in ka zo da shi ɗabi'a za su koya maka, akwai abin da in ka zo magana za su yi maka, akwai abin da in ka zo da shi addu'a za su yi maka, akwai yanayin da in ka zo da shi kawai sun san me ya dace su ɗaura ka a ma'aunin, ya zama ka sadu da Allah, zuciyarka ta sadu da shugaba sallallahu alaihi wasallam lafiya. To ya zama shi shehin da zaka je gun shi, shi ma ya zama kamila irfanin ne, Ya zama shi ma mai yawan sanin Allah ne, shi ɗin kansa ya zama ma'abocin sanin Allah ne. Imaman, kuma ya zama jagora ne nagari wanda ya zauna da al'umma lafiya, ya zauna da mutane lafiya, ya zauna da addini lafiya. Duk abin da ake na addini da shi ake yi. Yan su ne a gaba a gaba cikin addini, su ne a gaba a gaba wajen kula da ɗabi'un Annabi, su ne a gaba a gaba wajen kyautatawa halitta. In ya tattare wannan kuma ya zama imaman, in ya zama imaman, ya zama salihan, ya zama kuma nagartaccen mutum ne. In ka zama jagora, to ya zama duk abu na jagoranci ka haɗe. Za a same ka da haƙuri a cikin ɗabi'unka, za a same ka da afuwa, za a same ka da kau da kai, za a same ka da yafiya, za a same ka da amana, za a same ka da gaskiya, za a same ka da barin damfaran mutane, za a same ka da barin yaudaran mutane, za a same ka da barin cutar da mutane. In ka zama jagora, to sai an same ka da waɗannan abubuwan, saboda kuma a same ka salihan, ya zama kai mai salaha ne, kana da taushin hali, kana da kyakkyawan ɗabi'u, kana cikin wadda ake ganin aikin Annabi a aikace da su. Dama ya tattare shi mai ilimi ne, ya zama kuma ma'ana mai ilimi ne shi, kuma mai nasiha ne shi, kuma ma'abocin sanin Allah ne, ya zama jagora kuma salihin mutum ne. Ba za ka same shi da wasa da shari'a ba, ba za ka same shi da son zuciya ba, ba za ka same shi da ra'ayi ba, ba za ka same shi da sauka a tafarkin manzon Allah ba, ba za ka same shi da yaudaran mutane ba. Wannan su ne sharuɗan zama shehi. A cikin sharuɗan zama shehi, gashi dai abin da shehu ya zo gaya mana, babu sa babbar riga. Ba sa babbar riga ne sharuɗan shehi ba, wannan sharuɗan kuɗi ne. In kana da kuɗi aka sai babbar riga ka sa. Ba wani kwalliya ne a fuska wai sharuɗan zama shehi ba, ba tarin duniya ko hawan motoci ko kuma wani abu na ƙawa ta duniya ko tarin kyawawan mata ko wani tarin layunka ko duk wani abu da zaka gani wanda ake tafiya mutane suka ɗauka kamar shi ne wannan shehunta, ko iya sa rawani, ko iya sa wani abu na rataye-rataye, ko wasu abubuwa, ko tara suma, ko wasu abubuwa na ɗabi'un da manyan mu duk ba a kai suke ba, ba wannan ne sharuɗa shi zama shehi ba. Kai ɗin ka zama na Allah ne, mai koyi da shugaba ne sallallahu alaihi wasallama, mai bin Shehu Tijjani ne, mai riko da Shehu Ibrahim ne. Kuma a cikin ɗabi'unka a same ka kai malami ne, kai malami ne, ko da da abin da zaka kuɓutar ne. Ya zama tun da gaba ɗaya wanda Annabi yake so a cikin mu shine khairun nas man yanfa'un nas, mafiya alherin mutane su ne masu amfanar da mutane. To kai da zaka zama jagora wanda zai zama ya jagoranci rundunar manzon Allah, to sai ka tanadi abin da zaka amfanar da su. Saboda in baka tanadi ilimin da zaka amfanar da su ba, to zaka jagorance su ne da son zuciya, ko zaka jagorance su ne da yaudara, ko zaka jagorance su ne da ƙarya. In ka ga suna abin da ya saba wa shari'a, kai ma baka san shari'an ba, bare ka kuɓutar da su. To wajibi ne, lalle ne shehi sai ya cika wannan sharuɗan da Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa. In ko mutum bai cika wannan sharuɗan ba, bai zama shi ɗin kansa bai zama mai yawan sani ba, shi ɗin kansa bai zama mai nasiha ba, shi ɗin kansa ilimin sanin Allah bai same shi ba, bai kuma zama jagora salihi ba, to wannan ba shehi ba ne, kuma bai halatta a je gun shi ba, kuma bai halatta a bi shi ba. Wanda ya cika sharuɗa irin wannan, ya zama mai nasiha, ya zama masani, ya zama jagora, ya zama ma'abocin sanin Allah, ya zama kuma salihi, wanda ba za ka same shi da abin da ya saba wa shari'a ba, ba za ka same shi da mu'amalan banza ba, ba za ka same shi da mu'amalan duniya ba, ba za ka same shi da yaudaran mutane ba, ba za ka ga yana wasa da shari'ar manzon Allah ba. To wannan shi ya cika shehi. To in ka samu wannan shehin, shehu ya ce mallik nafsuka. Wannan in ka same shi, to ka mallaka masa kanka. In ka samu wanda ya cika wannan sharuɗan, ka mallaka masa kanka gaba ɗaya. In ka bashi kanka, fala tudabbir, ka bashi kanka. Wannan shehin, duk wanda ka same shi ya cika irin wannan shehin, ya zama mai tsoron Allah, ya zama salihin mutum, ya zama mai nasiha, ya zama mai kula da shari'ar manzon Allah, ya zama mai kula da ɗabi'un Annabi a aikace fi'ilan, ya zama mai kula da maganganun bayan Allah, ya zama mai ɗauke cuta akan halitta, baya cutan wani, baya keta haddin Allah, baya keta duk abin da ya zama ya shafi shari'ar manzon Allah, baya ɗabi'u irin na son zuciyarsa, yana kallon Annabi ne, yana koyi da shi. To shi kam ka mallaka masa kanka, ka samu wajen zama. In ka zama ka mallaka masa kanka, to za ka zama fala na'am malliku nafsuka fala tudabbiru. Ka mallaka masa kanka duka, shi ya san inda za a ji, ya san hanyar tafiya. Fala tudabbiru, kar ka juya masa baya, kar ka kunce shi. Wa kun kamayyitan, agunsa ka zama kaman mace ce, kaman gawa da mai wanke ta. Kaga in ka samu wannan mai sharuɗan, to ka ba sa kanka, tunda shi kansa ya kiyaye amanan kansa zuwa ga Allah, to in ka ba shi amanan kanka, ba zai ci amanan ka ba.
Zai kai ka zuwa ga Allah. Yanzu gawa ita da mai wanke ta, ai bata da yanda za ta yi. Ka juya ta ta gabar, ka juya ta ta yamma, ka juya ta ta sama, ka juya ta ta ƙasa, da za ka doke ta ma ba yanda za ta yi, ba za ta rama ba. Gawa ba ta da yanda za ta yi sai yadda aka yi da ita. Kuma dawaman ka zama haka tukbir, za ka rabauta. In dai kai haka, ya zama ka bi wani na Allah salihi wanda ya cika wannan sharuɗa, to ka mallasa masa kanka. Ana mallakawa na Allah ne kayi, ba 'yan duniya ba. Duk wanda bai cika wannan sharuɗan ba, ko da ya cika sharuɗan kuma sai ya zama ya sauka, to dama duk wanda ya cika wannan sharaɗin kuma, to ba za ka samu kuma ya sauka ɗin ba. Dama ai ba shi ya sa kansa ba, ya nufi annabi ne. Nufan annabi da yake kallon ɗabi'un annabi, to shi yasa ya zauna da irin halaye da ɗabi'un manzo Allah. To ba za ka same shi da saba shari'ar manzo Allah ba. To ka mallaka masa kanka, direba ne ya kai aje. Yanzu wancan sharuɗan da yawa zaka ga duk wanda zaka ga mutum ya ce shi shehi ne, dama shehu ne kashi uku ne. Akwai shehin tarbiyya wanda zai haƙaƙe ruhinka, ya dandake ka, ya raba ka da komai, ya raba ka da shirka, ya raba ka da kokonton Allah, ya raba ka da wani abu na bautan wani Allah a zuciya, ya sada ka da Allah, ya sa maka hasken manzon Allah a zuciyarka. Wannan kuma umarni ne na Allah da biyayya gare su da bin irin waɗannan. Akwai kuma shehun ilimi wanda shi karantar da kai zai yi, ya zama ya gaya maka addini, ya koya maka addini. Akwai kuma shehu tarqiya wanda shi ya yi ijtihadi ne, ya bi Allah, ya bi Allah, wanda in ka zauna da shi kawai madadi zai rinka maka, yana ƙara maka tariki zuwa ga Allah. Allah yana iya ya haɗa wa wani wannan abun duka uku, ka samu wani shehu tarbiyyati ne, kuma shehu ilimi ne, ya zama kuma shehu tarqiyati ne. Shi mai ilimi ne, mai bada ilimi, wani kuma mai tarbiyya ce kawai, wani kuma mai tarqiyya ne, wani kuma Allah ya haɗa masa duka uku. To wanda Allah ya haɗa masa duka uku falala ce ta Allah, wanda Allah ya bashi ɗaya ma falala ce ta Allah. Amma dukansu kowa sai an samu wannan sharaɗin a kansa, ya zama shi ɗin masani ne, kuma shi ɗin ya zama salihin bawan Allah ne, ya zama kuma ma'abocin sanin Allah ne. Baka ba mutum abin da baka sani ba. Kuma sai mai sahihin izini. Yanzu da yawa zaka ga yara ne an haife su suna da baba, su ma daga sun haifi 'ya'ya ji suke sun zama baba su ma. Ko ka zama baba, in ga babanka ai da saura. Baba in ya zo gaban babansa, to shi ma ya koma ba baban ba kuma sai ya koma inda yake. So don haka da yawa zaka ga wani dan an bashi muƙaddamanci ko an bashi ijaza ko kawai ya san me ake ai tarbiya ga baki ɗaya. Duk wanda kaga yana wasa da ita bai samu irin wannan sharaɗin ba ne. Duk wanda ya tarbiya, to babban abin da ake so a tsarin shi da shi shine ya ɗauke kansa, ya mai da kansa babu shi, ya rinka kallon Allah, ya zama duk rayuwarsa ya ƙare a bautawa Allah, ya ƙare a biyayya ga manzon Allah, ya ƙare a hidima ga annabi, ya ƙare a bautan Allah. Duka ayyukan da ake bayarwa na azkaru tarbiyyati, babu wani aikin da ba a ƙarƙashin sallah ko tsakanin sallah ake yin shi ba. Yanzu an baka mu'awwali, aka baka zikiri, aka baka salati, ba za ka yi na asuba ba sai ka yi sallan asuba, ba za ka yi na azahar ba sai ka yi sallan azahar, ba za ka yi na la'asar ba sai ka yi sallan la'asar, ba za ka yi na magariba ba sai ka yi sallan magariba, ba za ka yi na isha ba sai ka yi isha. Na cikin dare za a ce maka ka tashi ka yi sallah nafila tukunna ka yi aikin. To wanda lokacin da kake neman sirrin Allah, kuma wannan abin kai ka je tsakaninka da Allah, Allah ya sanar da kai wattaqullaha wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Kai ne ka ji tsoron Allah, Ubangiji ya sanar da kai iliminsa, ya sa maka haskensa a kirjinka. So don haka in dai ka samu hasken Allah nan da gaske, dama ka buɗe hasken ne ta ƙofar sallah, ka shiga ka gaida manzon Allah, ka yi zikiri, ka shiga fadar manzon Allah, manzon Allah ya shigar da kai fadar Allah, ka samu Allah rabbul izzati kuma na salati ga manzon Allah, kai ma sai ka ɗau salati. To ba za ka taɓa dawowa kuma a ga ka sauka akan sallar nan ba, a ga ka sauka akan zikiri, a ga ka sauka akan salatin manzon Allah, kuma a ɗauka wannan hasken Allah ka same shi. Ana samun hasken Allah yanda mala'iku suke kawo haske daga Allah, haka shaidanu suke kawo hasken bata. Mala'iku su kawo rahama, shaidanu su kawo akasinta. So duk wanda ka zama kana bibiya, za mu gani ne in kana aikin da ya zama irin na manzon Allah, to mala'iku suna ɗauko hasken rahamaniyar manzon Allah suna sada ka da shi. In kana aiki kuma irin na shaidanu, baka sallah, kana wasa da shari'a, Kana taka haƙoƙin bayin Allah, kana cin alfarman magabata, ka rena mutane, kana zagin mutane, ka rena bayin Allah, to wannan kana nuna mana kai shedani ne kenan. In dai tafiyar Shehu Ibrahim ake, in dai tafiyar Shehu Tijjani ne, wanda su ba su da nasu tafiyar, tafiyar su ta manzon Allah ce, to wajibi ne mutum sai mun gan shi akan addini. Ba za ka ganka ana wasa da addini, kana wasa da addini kuma kana gaya mana Shehu ba. Yahuda ma suna faɗan Allah kuma ba sa bauta Allah. Nasara duk sun san Allah. Wal in sa'altum man khalaqa samawati wal arda yaquluna Allah. Duk sun san Allah ne yake yi. To dan haka dan ka zo ka gaya mana falalun Shehu, kuma sai muka ga aikin ka da Shehu, ai Shehu da ya gaya mana wa sana ilahi nafsi da'ura dara la'ura amina ila ma laysa fi shay'in jaiza. Kuma ya gaya mana nafa anniyal asharara daha wa saqali rijalit taqawal rushd wal ilmi wal fawzi. Ni Allah ya kiyaye ni, duk rayuwata ba za ga ina abin da ya saba shari'a ba. Kuma Allah ya kore a cikin almajirai na babu ashararai, babu fajirai, babu fasikai, ba mayaudara, ba 'yan damfara. Yanzu dan ka zo kana shaye-shaye sai ka ce Shehu kake bi, ai Shehu ya ce ba tare kuke ba. Dan ka zo baka sallah sai ka ce Shehu kake bi, ai Shehu ya ce ba tare kuke ba. Dan ka zo ka kana damfaran mutane sai ka ce Shehu kake bi, ai Shehu ya gaya mana ba tare kuke ba. Ka zo ka kana fasikancin ka sai ka ce Shehu kake bi, ko ka rataye koto Shehu, ko ka bi kowa faɗan Shehu, sai ka ce Shehu kake bi, ai Shehu ya nuna mana ba tare kuke ba. Shehu ya gaya mana mutanensa, ya gaya mana mutanensa, in ka gansu tarahu fukutan wal maqamu mashira. Su Shehu mutanensa suna tafiya ne cikin Allah, kuma Allah ya kiyaye shi, ba za ka gan shi da ashararai ba. So don haka duk wanda suke zuwa yanzu, mutum ya ɗauka wai ya samu hasken Allah, wai yana ga yayi tarbiya, ya zo baya sallah, yana wasa da sallah, yana keta shari'ar manzon Allah, wannan ba ɗariƙa yake bi ba, wannan ba addinin. To ai dama sai ka bi addini, sai ka yanda annabi yake so addini tukunna ka zo ɗariƙa ta inganta ka. Ko shehi ne mutum ya zo ya naɗa wa kansa rawani, ya sa babbar riga, ai ta ne. Yanzu da manyanmu da mu in mun sa riga duk sai a ce wanda ya ga mu kawai sai ya ce ya shehi, ya shehi. Ana mu muna sa riga ne saboda mu kwaikwaya irin bayan Allah. Rawani sunna annabi ne, in mun sa shi ba alfahari ba ne ko wani abu. Riga kamala ce, duka in mun sa mun kwaikwayi manzo Allah, shine hamilu gabaki ɗaya. So don haka dan mutum ya je ya siya a kasuwa, ai a kasuwa ake sai da rawani da riga, kowa zai iya sawa, amma aiki wannan kuma sai kayi. In mutum ya sa rawani da riga, to ku kalli aikinsa, aikinsa ya yi daidai da aikin shi ne menene ba, ku rabu da su ko ku koma zuwa ga Allah. So qul amri minkum ila Allah wa rasuli, ku koma ga Allah da annabi, mafita na gare su. So dan haka su ba za ka taɓa ganin kauce-kauce ba, amma duk wanda ka bi in ya kauce daga wannan sharuɗan, to ka sauka a yi shi. Ma'anan abin da ɗariƙa take so, ba ta yadda wani ya yi ganin damansa ba ko ya yanda yake so. Kawai abin da take so a kalli annabi, me annabi ya zo da shi a bi abun, me annabi bai zo da shi, ma'ana bai yadda da shi ba, a bar shi. Ɗariƙa ba ta ba wa mutum ganin dama ya ibada. A nan ina kira ga matasa, duk wanda yake ga kaman ya samu wani haske na Allah, ya zo yana abin da ya ga dama, wanda suka taho mai da hasken ba su ci amanarsa ba, amma shi yana cin amanar na baya. Manyan mu duka gaskiya suka tafi suka bar mana. Me muka shirya bari wa na baya? Kiɗe-kiɗe za mu bar musu? Waƙe-waƙe za mu bar musu? Tara gashi za mu bar musu? Wasa da sallah za mu bar musu? Fasikanci da waye-waye za mu bar musu? Duk wanda yake wannan, wallahi ba a layin manzo Allah yake ba, ba a layin Shehu Tijjani ba, a layin Shehu Ibrahim yake ba. Manyan mu kwata-kwata ba su yi wasa da shari'ar annabi ba. Mutum bayi da lafiya, yana gadon asibiti, za a masa tiyata, zai ce a'a, a dakata sai yayi sallah tukunna a yi mai aiki. Mutum bayi da lafiya yana gadon asibiti, zai ce a yi masa tajdidin ɗariƙa. Har irin Shehu Ibrahim, har Shehu yana gadon asibiti yana cewa har sai Ali, sai da Hassan Sisi ya masa tajdidin ɗariƙa. Duka kuma bayan Allah nan haka suke. Gashi ya ishe mu, ga Maulan mu Shehu Ɗahiru a kusa mun riske shi. Yanzu wannan a yadda yake da shekarun nan 80, in ka ci addini bonus za ka yi, amma Shehu Ɗahiru ya fi shekara 100 yanzu da shi ake sallah. Ɗazu ina gani a Facebook wani an mamaki, wai jana'iza ba wai aka Shehu Ɗahiru gaba, har yanzu shi zai sallan jana'iza, saboda jana'iza ma ba su watsar da ita ba bare farilla. Kuma duk wanda suke tare da shi suna tare da shi ne akan gaskiya, ba za ka taɓa gani sun saba shari'ar manzon Allah ba. So don haka duk wanda ya zo yanda yake so, to dama ana da sharuɗa da ƙa'ida. Duk wanda ya taka sharaɗi ko ya haura ƙa'ida ba a ciki yake ba. Yanzu musulunci yana da sharuɗansa da ƙa'idodinsa. In baka cika sharuɗan ba, dama bainal kufri wa bainal shirki tarkus salati. Bambancin kafiri, bambancin kawai musulmi da mushriki barin sallah ne.
Tsakanin in kana kafirinka da ka fara sallah ka zama musulmi, in kana mushrikinka da ka fara sallah sunanka musulmi. To daga ka bar sallah kuma ka koma kafirin ko mushriki, ka zaɓi wanda zaka zauna a ciki. So don haka in aka ga kana ɗariƙa, wai kace kai ɗan ɗariƙa ne kuma baka sallah, ba ɗariƙa kake ba, ba ɗariƙar kake ba. Kuma ko da mutum ya zo ya ce wai shi shehi ne ko jagoran ɗariƙa, ka san ɗariƙa ƙungiya ta matafiya ce mai arziki da albarka. Ai matafiyan annabi ne, kowa sai ya zo ya ci arziki. Mutum yana da ɗan kuɗin sai je ya siyo babbar riga, ya zo ɗakinsa kawai sai ya liƙe hoton shehu, ya zauna ya ta damfaran mata, ya ta karɓan kuɗin mutane, baya wazifa, baya lazimi, baya zikirin juma'a, baya lazimin safe da yamma, ko maulidin ma baya zuwa. In an yi magana kuma a ce wai su 'yan ɗariƙa ne, kuma wace ɗariƙa suke? Shehu yana gaya mana falaisa fi akhdhi ɗariƙi tarbau illa idza kunta dawamun tuslihu. Ba za ka zama ɗan ɗariƙa mai samun rabo ba sai kana inganta ta, kana lazimin safe, kana lazimin yamma, kana wazifa, kana zikirin juma'a. Ko mutum nan yana ga shi yana zuwa maulidi, za a je a hasko shi ya iya jawabi a filin maulidi, baya ɗariƙa, amma duk abin da ya ga dama na saba shari'ar manzon Allah zai yi, wannan ma ba ɗan ɗariƙa ba ne. San ma maulidi ba a cikin sharuɗin ɗariƙa, ko zagayen maulidi ba a cikin sharuɗin ɗariƙa, ko waƙe-waƙe ba a cikin sharuɗan ɗariƙa. Zikiri da salatin annabi da istighfari su ne ɗariƙa, sai riƙo da ƙur'ani. Babban manhajin ɗariƙa shine girmama manzon Allah da bibiyan abin da annabi ya zo da shi. Kare na bayin Allah wanda su suke kwatantawa a bi hanyar manzon Allah. To in kana zagin bayin Allah, ba kwa wancan karatu mun karanta man azani musliman ba, in ji shugaba, faqad azani, man aza musliman faqad azani, wa man azani faqad azalla. Wanda ya cuci musulmi ni ya cuta, ji sayyidina rasulullahi, wanda kuma duk ya cuce ni ya cuci Allah. Yanzu ka je ka yi fasikanci da yar wani, ka cuce ta, musulma ce, ka cuci annabi. Ka je ka damfari wani, ka cuci annabi, ka ha'inci wa duk abin da kai na cutar da halitta, cutarwan za ta cuci shugaba ne. Wanda ya cuci shugaba ya cuci Allah. Da haka ɗariƙa duk wanda ya zo ya ci arziki da ita ba fa zai iya bata sunan ɗariƙan ba, amma mu ƴaƴanta mun san ba ƴaƴanta ba ne, ƴaƴan shegu ne, ba ƴaƴan ɗariƙa ba ne. Ɗariƙa ƴaƴanta halattattu su ne masu lazimin safe, lazimin yamma, wazifa, zikirin juma'a bayan sun yi sallah. A ɗariƙa ba a yi lazimin safe sai an yi sallan asuba, ba a lazimin yamma sai an yi sallan la'asar, ba a wazifa sai an yi sallar magariba, ba a zikirin juma'a sai bayan la'asar, kuma ba a tashi sai an yi sallar magariba. To yaushe muka rabu da sallah? Mu kullum a cikin sallah muke, kullum a cikin sallah muke. Mutum kaga baya wannan kuma ya ce yana tare da annabi, baya yi. Kuma ɗariƙa kullum manya suna faɗa, kamar yadda na faɗa a farko, ba sa riguna ne ɗariƙa ba ko faila, ba kuma sa kaya mai datti wai shine tsoron Allah ba, ba rataye carbuna ko rataye hoton shehu ko rataye layu su ne ɗariƙa ko faida ba, ba kuma rashin yin wannan wai su ne ɗariƙa ko faida ba, ba kuma karatu ba ne. Hasken Allah ne, in Allah ya baka ka samu. Shi kuma bambancin ka da mai karatu, shi zai iya shiryatarwa har ya jawo wasu. Ba kuma tarin dukiya ba ne, kuma ba rashin dukiyan ba ne, ba kuma wani nasaba ba ne. Ba wai don kai dan wane ne shi kenan ba. From nowhere sai Allah ya ɗauko ni sai ya daura shi fiye da baban naka ma da kake ga kai dan wane ne. Shi Allah zai abu da wa zai shawara, shi yadda yake kawai yadda yake so. Wannan mushu Allah lazimi kullun an ce Allah ya fa'alu man yasha'u bi ghairi hisab, sai ya jijjiga, sai ya yi kuka, saboda ya san duk wanda kake ka Allah fi ƙarfin ka, duk yadda kake Allah zai iya jijjiga ka. So to don haka ɗariƙa ba duk abubuwan da matasa suke, ko mutum ya zo ya ta surutai, ya ta maganganu ba ladabi, yana zagin manya, yana zagin malamai, ko yana faɗan maganganu na rashin ladabi a halarar Allah, musamman ka zo kana rashin ladabi a hadarar shugaba. Kai to ina musulunci ma? Kafiri ma ban yi rashin ladabi a halarar manzon Allah kashe shi za a yi, bare kai da kace musulmi ne, bare kai ɗan ɗariƙa ne. Kai in za a kisan uku ba he mu ma sau uku. Idan haka in mutane za su yi adalci, duk masu yi wannan aika aikacen sun suna ma ba 'ya'yanmu ba ne, wasu ma kuma dama ba 'ya'yan namu ba ne, wasu kwangiloli aka ba su, sun haddace maganganun shehu, sun haddace sunan shehu, za su zo su yi ta faɗa kaza kaza, kuma ba su da alaƙa da shehu, ba sa tare da shehu. Shehu dai ya gaya mana shi yanda yake yana bin annabi ne sallallahu alaihi wa sallama. Iza sara khairun nasu sirtu wara'ahum wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Inda nake tafiya, inda annabi ya cire kafansa a nan nake ajiyewa, ba za ka taba gani na yi wasa da shari'a ba. So don haka duk shehunai za mu gan su ne mu bi su in mun ga sun yi kama da shehu.
Duk shehin da bai kama da shehu ba, to ba tare muke da shi ba. Shehu dai duk sati sai ya yi saukan Alƙur'ani subu'i, sai ya yi biyu, ya yi takara ɗaya, ya yi kuma tilawa ɗaya. Duk sati sai ya yi sauka biyu. Gidansa dai ga masallaci, duk salloli da shi ake, ga tafsiransa a azumi, yana duk abin da shehu na ibada ne yana yi, ga girmama annabi. To shehu ne sai mun gansu da wannan, ga rashin cutar da halitta. Shehu maki ma baya cutar da shi, bare masoyi, bare ka damfari wani, bare ka cuci wani. So don haka su kuma muridai sai sun yi kama da irin almajiran shehu. Ya zama kai muridi shehu ne, to anguwanku a samu babu kaman ka a ilimi, babban abu a samu babu kaman ka a san annabi da bin annabi, babu kaman ka a ilimi, babu kaman ka a kyautatawa halitta, babu kaman ka a salaha. Kai ba a sharari ba ne, kai ba fasiki ba ne, ana ganin ka a jam'in sallah, ana ganin ka abin da ya shafi harkar addini. To kai ne muridin shehu, ba a jin kana zagin bayan Allah. Don haka in ka samu wannan, to ka zama muridi tacacce. Sai kuma ya zama in ka bi wannan jagoran naka, to ko a ra'ayinka ka ga ya saba, to ku ta tafiya, ku ta tafiya dawaman, ka zama tare da shi, za ta sa za ka samu arabauta, za ka samu saduwa din da Allah. In ka zama mai biyayya din, to in ka bi a yanda yake, to za ka iso inda ake so ka je, kuma daga ƙarshe za ka gane amfanan ka ake. Ka'ida ko Allah yana jarraban mutum ne in ya bashi falala. In an baka falala, za a jarrabe ka, sai a ga wani irin godiya aka yi. Duk wanda Allah ya bashi jarraba, har ya bashi falala, har annabawa sai ya jarrabe su da falalar, kuma sai ya gani. Dama da hannun alkhairi, ta cikin alkhairi Allah yake fidda jarabawa, ma'ana ta cikinta ake karɓan bala'i, ta cikin kuma bala'i ake karɓan alheri. Yanzu Allah ya jarrabe ka, kai haƙuri, sai ka samu daraja da sutura da rufin asiri, sai a ɗauke maka bala'in kuma. In kuma Allah ya baka yalwa, ka ga ma ka sakankance, sai kuma ka zama fajiri a sharari ko wani abu makamancin haka. So to don haka ƴan uwana muridai, ƴan uwana almajiran shehu, ɗariƙan nan wallahi ba wanda zai iya ɓata ta. Shehu ya ce wa man rama durri kan mafa'il ba'ali, wanda duk yayi nufin cuta ta, to gyara da zai yi. Duk wanda yake ga zai iya ɓata ni, ko yayi nufin ɓata ni, ko yayi nufin cuta ta, to gyara da zai yi. Shi shehu bayi da madubin da ya wuce Shehu Tijjani. Shi kuma Shehu Tijjani yana da wani ma'aunin da duk malaman duniya ba su taɓa auna kansu da shi ba, shine iza samitum anni shay'an fadhunuhu bi mizani shari'i wa ma wafaqa fakhuduhu wa ma khalafa fadruhu. Idan ka ji na ce abu, an ce ni Shehu Ahmad Tijjani na faɗa, to ka auna shi da shari'an annabi, ka auna shi da littafin Allah Qur'ani, kitabu wa sunna kenan. In yi daidai da su, to ni ne, in bai daidai ba, to ba ni ba ne. Shikenan, Shehu Tijjani ya gama duniya adalci. Shi kuma Shehu Tijjani ko meye baya yi sai da izinin annabi. Kuma su ɗin dukan su tatattun maluma ne, sun taho da ɗariƙan nan sama da shekara 200, ga tana tafiya yau yau har yau a musulunci. Har yau akwai wanda suna cikin musulunci amma zagon ƙasa suke wa musulunci, ba za su iya ɓata musulunci ba, ba za su iya wargaza al'amarin musulunci ba. To da haka wanda suke ma ɗariƙa zagon ƙasa ko suke wasa da shari'a annabi, su ba za su iya cutar da ɗariƙa ba, ba za su iya ba, ba abin da za su yi wa ɗariƙa. Duk wanda mu muke ɗariƙa muna nufin bautawa Allah ne. Shehu ya gaya mana ba Shehu Tijjani muke bautawa ba, ba annabi ba. In ka tambaye mu me ɗariƙa, za mu ce maka wa in qultu hadha al-wurdu na ji Muhammadin, aqulu na'am. Za mu ga in ka tambaye mu wannan ɗariƙa tamu hanya annabi Muhammadu ne, za mu ce maka eh, muna yin ta dai na neman tsarkakan zuciya. Ba ambaton Shehu Tijjani ba Shehu Ibrahim ake ba, muna salati ne ga manzon Allah khairu wara'i. To don haka ɗariƙa ga baki ɗaya tana ƙarfafan musulunci ne kamar yadda na faɗa a baya. Kuma shi musulunci yana inganci ne da abun da ya zo da shi. Faila ita tana ƙarfafan ɗariƙa ne. Dama addini kashi uku ne: Islam, iman, ihsan. In kana musalla, kana azumi da zakka da wannan abubuwan, to ka tabbata musulmi. In ka ƙara da nafilfili, za su mai da kai imani. Ita ɗariƙa nafila ce. To kuma za ka samu wani da zai jawo ka ya kawo ka zuwa gun Allah dan ka samu yaƙini da tasdiki akan abin da kake, tunda sai ka bautawa Allah cikakken bauta, shine an ta'budallaha ka annaka tarahu. Sai kana bautawa Allah kamar kana ganin shi. In zuciyarka bata goge ba, in akwai wasanni da abubuwa, har kana ganin kanka, kana ganin halitta, to ba za ka yi bauta Allah kamar kana ganin shi ba. So dole sai ka zama muhsini tukunna. Mai ihsani dama shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Dama kuma su ba an tambaye su sai ka ce to an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu. In babu kai zaka ga Allah. Kaman karatu annabi Musa ne: adni anzuru ilayka lan tarani, unzur ila jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani.
Falamma tajalla rabbahu lil jabal ja'alahu dakkan wa karra Musa saiqa. Da ba dutsen ba Musa, da za a ga Allah. To amma tunda Musan shi yake so ya ga Allah, to ba a ganin Allah sai babu kai. Duk da dai ganin Allah ja'izi ne, amma ga ka ga Allah, wanda ya isa ga ni ga Allah sai Rasulullahi, sai sayyidina Rasulullahi. Amma kowa sai dai babu kai sai Allah. Ai Allah shine haƙu, shine kaɗai tabbacacce. Dan haka wanda wani yaro zai zo ya yi wasa ya magana ya ce wani Allah ne ko wani Allah ne ko menene Allah ne, ai wasa yake yi. A wannan wasa ne. Ko kiristoci da suke cewa ai sun manta ne ma, dan sun zo sun ce shehu Allah ko menene, za su bata shehu ne, shehu ne faɗa. An gaya wanda ya fi shehu. Ai ga Annabi Isa an ce shi Allah ne, an ce shi dan Allah ne, an bata Annabi Isa ne. Yanzu mu yanzu musulmi yana yi Annabi Isa, ai ya saba ko? Ina daga cikin abin da ake so mu sai mun zama duk annabawa mun so su, mun girmama su duka annabawa. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma raba tsakanin kowa a cikin annabawa. Mun san dai babban rabon namu kasaitaccen mu Allah ya bamu. So to dan haka amma ba za mu zagi kowa ba. To yau dan an ce shehu Allah ne, ai da sauƙi, tunda ba shehu ne ce shi Allah ba ne, ba ƴaƴansa ne suka ce shi Allah ba ne, ba sahabbansa ne suka ce shi Allah ba ne, ba wanda suka zauna da shi ba ne su ne suka ce Allah ne. Wasu tarkace ne da ba ma san daga ina suke ba. Annabi Isa dan an ce shi Allah ne, shi ma ba damuwa ba ne, ba shi ne ya faɗa ba, ba sai da Maryamu ce ta faɗa ba, ba salahahan mutane ne suka faɗa ba, wasu tarkace ne from nowhere da ba su yi zamani da shi ba ma. Kuma wanda suka ce shi dan Allah ne su suka je kashe shi. Da dan Allah ne, Allah zai bari su kashe mai ɗa ne? Da Maryam yar Allah ce ko matar Allah ce, Allah zai bari a kashe dan matarsa ne? Allah duk ya koru daga wannan. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Allah duk ya fi ƙarfin wannan. Kai ne da kake da buƙatar taimako, kake buƙatar ɗa. Duk iyaye suna ba wa 'ya'yansu kulawa ne fa daren da suka ji 'ya'yansu su taimaka musu. To kai kake buƙatar taimako, shi kuma Allah shine mai taimako. Annasiru Allah ne, alwaliyu Allah ne, almaula duk Allah ne, kuma duk manzon Allah ne. So to don haka yan ɗariƙa ba su da wani abin da suke manhaji sai soyayyar Annabi, sai bibiyan sunnan manzon Allah. Don haka dan wani ya zo yana maganganu na rashin ladabi ga Allah ko rashin ladabi ga manzon Allah, ko baya sallah, ko yana fasikanci, ko yana wani abin da ya keta shari'ar Annabi, dama asalin shi kar a manta ba ɗariƙa ce ta sa shi ba, ai musulmi ne, musulunci ne ya sa shi. Yanda ba musulunci ne ya sa shi ba yayi, to ba ɗariƙa ce ma ta sa shi ba. Wannan shaidancinsa ne da ra'ayinsa da iskancinsa da ganin damansa. Amma ɗariƙa ita abin da take so, so take ta ɗauko mai laifi da saɓo ta zo ta bashi istighfari, ya wanku, ta wanke shi da hasken salatin manzon Allah, ta sa haske a zuciyarsa ya koma ya ta ambaton Allah, ya ta zikiri. So take ta ɗauko wanda yake ɗan saɓo-saɓo kuma yana salihi salihi, ta zo ta inganta shi, ta dandake shi, ta mai da shi waliyi. Ita ɗariƙa tana kamo kamammun yaƙi ne da ribatattu da furzunoni duka ta zo mai da su ‘ya'yaye. Ita tana nemo bayi ne ta mai da su ‘ya'yaye. Kana musulunci, kafar ka ɗaya na musulunci, ɗaya na kafirci, sai ta zo ta tabbatar da kafanka a cikin musulunci, har ta mai da kai mumini, har ta kai muhsini. In ka ta bibiya wata ran ta mai da kai arifi. So don haka ‘yan uwa, wannan darasi namu muna yin shi ne ba wani dan alfaharin ilimi ba, dan a san menene ɗariƙar mu. Kullum manyan mu abin da suke ta nuna mana kenan. In dai manyan, kullum ina faɗa, in mutane suna da adalci, yanzu in yau ni na fito sai na zagi wani babba, sai a duba babana ma haka yake? To in babana ba haka yake ba, wannan ni ne na je na nemo rashin ladabi na da tarbiyya na a wajen inda na je na samu. Amma da babana haka yake, sai a ce na koyi babana. So amma yanzu dan wani ya zo ya yi zage-zagensa, sai a duba dama wanda suka koya masa dama masu zage-zagen ne. So don haka mu manyan mu gaba ɗaya sun ƙarar da rayuwarsu ne. Babban abin da ake zargin su ma, sun cika san Annabi, sun cika bin Annabi, bin su da Annabi yayi yawa, suna kai Annabi inda ake wai suna kai Annabi inda Allah bai kai shi ba. To kaga da shi ake zargin su. To yanzu dan an ga yara sun zo sun ce suna tare da su, kuma su suna ɗauko ma annabin daga inda Allah ya kai shi da za su iya. To an haka an tafiyan ba ɗaya ba ne. To don haka yan uwa, ɗariƙa ba tana karya addini ba ne, ita tana kama kafan addini ne inda ya karye ta ɗaure shi tam. Dama shi ya ce auje da ni haƙƙan li jabaril kasri wa innani wakilu sirri sirri. Na zo ne da gaskiya dan na ɗaure karaya. Duk musulmin da na same shi bai sako-sako, mai wasa da addini, zan kama shi in ɗaure shi tam, sai na mai da shi malami, sai na mai da shi zakiru, sai in sake shi.
Sai je ta shiryatar da al'umman manzan Allah, sai je ta amfanar da al'umman manzan Allah. To shi Shehu Ibrahim amfanin da yawa duniya kenan. Duk ya wace ya wacensa, in an tambaye sa me kai je yi, ya ce bikon koka min ban koka da je ina ina, aka ce me ka je yi, ya ce na je ne wa ubarrizu lil jidil jadidi misala, dan na bayar wa samari ko in bar wa matasa abun misali. Na je in bar musu misali ne. Me misalin da shi ya bar mana? Ya je Farisa, bi Farisa darul fasiki na fala, ya je Farisa ya yi sallah, ya yi zikiri, ya yi salatin annabi. Ya je shi London ya yi Shehu fa dan musulunci, har Fafaroma Shehu ya masa tallan musulunci, Fafaroma Shehu ya masa tallan musulunci. To wannan duk wanda zai bi shi, Shehu da ya je ta mani a rana ɗaya mutum 4,000 ya musuluntar da la ilaha illallah ƙwaya ɗaya, wanda duk aikinsu sun ƙare ne akan nemo wanda ba musulmai ba su dawo da su musulman, su samu musulman su inganta su zama muminan, su samu muminan su bai da su musane. Da ya je ma ya ce kharashi kallabtu al mawaddati wa mu nasarul dinun nabi fi ala. Na je ma wani waje na ga masoya na, aka ce shi masoyan kan nan daga yan dariƙa ne, ce ba yan dariƙa ba ne, ba ma su taɓa jin wani abu sunan dariƙa ba, musulmai ne kawai. Shehu ce masoyansa. Shehu su karfafan musulunci suka yi, suka nemo wanda ba musulmai suka mai da su yan dariƙa, suka nemi yan dariƙa suka mai da su ma'ana muhsinai, suka samu muhsinai din suka tabbatar da su, suka mai da su arifai. Shehu da sun kai mukamin da in ka zauna da su kawai baka gyaru ka zama na Allah. To yanzu dan ka zo ka ce kai nasu ne, kuma ka rabu da hanyar su, ka rabu da yadda suke, baka tare da yadda suke bibiya, ka baka tare da su. Ko babanka ne ya haife ka, sai ya zama ɗabi'unka ya bar nashi, ka bar yanda yake, ka bar abin da yake so, ka sauka daga inda yake, ta ba kwa tare. So don haka duk abin da ake so, yan uwa, ina mana wasiya, mu yi ƙoƙari mu bibiyi manya in dai mun yarda da sha'anin nan kuma muna kai. Wallahi a irin itikadin da muke da shi yanzu a zuciyarmu, da Shehu Tijjani zai bayyana ya ce mana ya gane ɗariƙan nan, sai da ya je sai ya gane ashe kawai ya kawo mana ne. Na mu ce to Maulan mu Shehu Tijjani, ashe alheri ka kawo mana, ashe alheri ka kawo mana, ba za mu batta ba. Yanzu ka yi haƙuri, Allah ya rinka ɗaukan percentage ɗinmu yana baka, ko da kai ka aikata sunna mai kyau, ko da ra'ayinka ne. To bare duk abin da yake fa umarnin manzan Allah ne. Duk abin da Shehu Tijjani yake, manzan Allah ne ya sa shi, shi ya haɗu da annabi ne, ba mu da kokonto akan wannan. Manzan Allah ya bashi wannan aiki. Na haka yan uwa, manzan Allah zai ba da wasa ne? Manzan Allah da ma yandiqu anil hawa, kuma manzan Allah da rayuwarsa a bayan wafati da yana duk ɗaya ne. To dan haka shi ya ba wa Shehu Tijjani wannan aikin. So mu da muka zama yan da'iran, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu bi yanda ake, saboda me? Iyayenmu sun bar mana alkhairi, mu shirya barin baya wa alkhairi. Kar ka zama mara kunya, kana zagin manya, kana zagin kowa, kana faɗan abin da ga dama, kana ga ku ne yan addini. In an barka ko masallaci aka baka ja sallah, ba san ya za ka yi ba, ko karatun sura in sallan ba azhar ce ko asar ba, ba za ka iya komi ba. Ba rawani ne ko riga ba, wannan a kasuwa ake sayarwa. In an sa shi ba alfahari ba ne ko wani abu, kuma ba ruwan Allah da wai kai dan wane ne, me kai kawai bijiddi ne la bijaddin, kai me kai, ba wai kai dan wane ba ne. So muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu amfanin shi baki ɗaya, abin da muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi, dama mu aikin mu zikiri ne, saboda ƙarancin ilimi, Allah ya ƙara wa shugaba wasila da fadila, Allah ya yafe mana, kuma Allah ya ƙara shi Tijjani karama, Allah ya ƙara shi Ibrahim karama, Allah ya saka mu shi ala razumi da alheri da halifansa da suke tarko da hannayenmu da sauran shehunai da duk malaman mu da suke da hannu akan mu. Wannan tasha mai albarka ta Tijjaniya TV, Allah ya ƙara mata albarka. Shi yayan mu Sayyidi Mal Abdullahi Sabo, Allah ya ƙara masa nasara da kariya. Abinda muka yi daidai Allah ya amsa mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Salatan tahfazana wa iyalana wa khafatal muslimin min sharri kufir wa ghairihim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Faida.